Tijjani Yahaya Kaura ya sanar da cewar adadin wakilai da aka tantance su 2,420 ne, yayin da adadin ƙuri'un da aka kaɗa ya tasamma 2,339, yayin da waɗanda suka lalace ƙuri'un da suka lalace suka kasance 20. Ya sanar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya samu nasarar a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, inda ya samu ƙuri'u 2,289, yayin da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samu ƙuri'u 30. Sanata Tijjani daga nan sai sanar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya kasance wanda ya samu nasara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da aka gudanar.
Ƙuri'un da aka suke da kyau da ake kira valid 2,319, waɗanda suka lalace guda 20. Duka-duka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci ƙuri'a 2,289. Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ci ƙuri'a 30. Saboda haka, a madadin ni kaina da kuma jam'iyyar APC ta ƙasa, mun tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya share zaɓen takarar gwamnan jam'iyyar APC da jihar Kano.
Uwar jam'iyya ta ƙasa ita ce ta naɗa kwamitin kula da zaɓen fidda gwani a nan jihar Kano domin gudanar da zaɓen fidda gwani, tare kuma da assasa haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da gudanar da zaɓe na gaskiya ba tare da tsangwama ba. Ke jawabi, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yaba wa 'yan kwamitin bisa gudanar da zaɓen cikin lumana da adalci.
Zaɓe cikin hankali da kuma amfani da ilimi wajen gudanar da wannan zaɓe. Babu shakka 'yan takara da yawa sun nuna sha'awar su da wannan kujera ta gwamna. Amma yawancin su mun roƙe su domin a rage rigima a cikin wannan jam'iyya, kuma alhamdulillahi yawancinsu sun yarda sun aje wannan takara. Saura biyu ya rage mana, wanda ya dama kuma demokradiyya ta gaji irin wannan, da shi mataimakin gwamna na yanzu kuma gwamnan gobe Allah ya yarda, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma shi ɗan majalisar tarayya Sharaɗa Shaban, suka yi wannan takara. Kafin kuma wannan zaɓe sun yi bayanai masu hankali.
Ya gode wa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar bisa haɗin kai da goyon baya da suke bayarwa, inda ya ce ko shakka babu wannan shine tsani na fafutuka na neman cin zaɓe, wanda dole a haɗa hannu wajen ganin cewa jam'iyyar ta kai ga gaci a shekarar 2023. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jiha wanda shine ya samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa zaɓarsa da aka yi a matsayin ɗan takara a zaɓen fidda gwani da aka gudanar a nan Kano. Ya yi amfani da damar wajen godewa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar bisa ganin dacewarsa domin zama ɗan takara a jam'iyyar APC na gwamna.
Ko da yaushe idan wani abu ya faru, in ka je gurin mai girma gwamna, yanzu kowa ya san haka a nan cewa hankalinka ya tashi, za a ce ga su can makirai sun yi kaza, wannan sun yi kaza, sai hankalinka ya tashi kana zuwa sai ce babu komai, insha Allah Allah zai kawo mana. Kuma babu lokacin da muka tinkari abin Allah bai ba mu nasara. Muna gode wa Allah da wannan baiwa da ni'ima da ya mana. Mai girma gwamna, muna tabbatar maka insha Allah za mu riƙe wannan amana.
Za mu yi ƙoƙari matuƙa yadda alhamdulillah an zaƙulo matashi zaƙaƙuri wanda insha Allah zai zamana mataimakina a wannan tafiya da za mu yi. Muna fatan Allah ya kai mu lokaci.
Dr. Gawuna ya kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar da su haɗa hannu wajen yin aiki tare domin ganin cewa jam'iyyar ta samu nasara a dukkanin matakai a zaɓe na 2023. Tun da farko, ɗan takarar na neman kujerar gwamna a jam'iyyar APC, Muhammad Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya ce jam'iyyar ko shakka babu tana nuna demokuraɗiyya ta kankama, kasancewar ta baiwa kowa dama domin ya fito ya nemi dukkanin kujerar da yake buƙata ba tare da tsangwama ba. Ya tabbatar da cewa zai karɓi dukkanin sakamakon da ya kasance na zaɓen fidda gwani da aka yi. Daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wajen taron ya haɗar da Darakta Janaral na gidan talabijin na Abubakar Rimi, Hajiya Sa'a Ibrahim, ta bayyana cewar jam'iyyar APC jam'iyya ce da ke baiwa kowa dama na ya fito ya nemi dukkanin kujerar da yake buƙata ba tare da an tauye masa hakki ba.
Wannan abu ne da yake kowa gani, kuma abu na sha'awa shi ne ga alama. Kaga shi wannan yaro da ya tsaya da yake so ya takarar nan, ba a yi wani abu wanda ya nuna wani rashin ɗa'a ko wani abu ba. Duk da ya sani shi ma, kuma amma ya ce dama ce da demokradiyya ta ba shi ya yi. Amma kuma aka bar shi aka ji ya yi maganarsa har ma da inda ake masa tafi. Kaga wannan jam'iyya ta nuna gaskiya ana tafiya da wayewa da harkoki na zamani yadda ya kamata.
Ta kuma yi kira ga dukkanin al'umma da su tabbatar sun karɓi katinsu na zaɓe, kasancewar yana da mahimmanci wajen zaɓen shugabannin da suke so. Abdullahi Hassan ɗauke da rahoto.